Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata na ranar bikin murnar ranar Hausa ta duniya, wato ranar 26 ga wannan wata, wato watan 8, shekara ta 2022, mun kawo bayani akan ƙarangiya, inda muka bayar da ma'anar ƙarangiya, muka kawo misalan ƙarangiya, sannan kuma muka kawo muhimmancin ƙarangiya. Daga cikin misalai da muka ba da na ƙarangiya akwai matar dubarudu, ba ni aron madubin duban dubarudu in duba, ko ni matar dubarudu ban taɓa duba madubin duban dubarudu ba, sai ke baƙuwar dubarudu za ki ce in ba ki aron madubin dubarudu ki duba. Akwai kuma matar ƙona ƙota, ba ni aron ƙotar ƙona ƙota in ƙona, ko ni matar ƙona ƙota ban taɓa ƙona ƙotar ƙona ƙota ba, sai ke baƙuwar ƙona ƙota za ki ce in ba ki aron ƙotar ƙona ƙota ki ƙona. Sannan akwai wuya wuƙa riƙo, ashe kana riƙen wuyan wuƙa riƙo wuya yake. Yau za mu tattauna ne a kan wasu misalai na ƙarangiya, ko kuma bayani ko kuma misalai za a ce na wannan batu da muke kai, wato ƙarangiya. Na farko wanda za mu gabatar a yau shi ne tauna ƙashi, tsotse, feƙe, soƙe a jikin tsohuwar dangar can. Tauna ƙashi, tsotse, feƙe, soƙe a jikin tsohuwar dangar can. Wato mutum ya tauna ƙashi, sannan ya tsotse, sannan ya feƙe, sannan ya soke a jikin wata tsohuwar danga. Bari mu yi da sauri mu gani. Tauna ƙashi, tsotse, feƙe, soƙe a jikin tsohuwar dangar can. Tauna ƙashi, tsotse, feƙe, soƙe a jikin tsohuwar dangar can. Tauna ƙashi, tsotse, feƙe, soƙe a jikin tsohuwar dangar can. Misali na biyu da zan ba da shi ne, tun da taɓa take ba ta taɓa taɓa taɓo ba, sai ranar da taɓo ya faɗo cikin taɓo ta taɓa taɓa taɓo. Tun da taɓa take ba ta taɓa taɓa taɓo ba, sai ranar da taɓo ya faɗo cikin taɓo ta taɓa taɓa taɓo. Nan idan aka duba akwai taɓo, taɓo, taɓo. Akwai taɓo nan ya fito a matsayin suna ne na wata, ƙila a ce Bafulatana ko wani abu kamar ko wata ƙabila dai haka. Sannan akwai kuma taɓo, wato da ake kira kaɗanya, ‘ya'yan wannan kaɗanya ɗin akan kira su taɓo. Sannan kuma akwai taɓo, wato caɓi. Idan aka yi ruwa ya haɗu da ƙasa ko laka, yakan cakuɗe ya yamutse, sai ya zama abin da za a iya kira a matsayin taɓo. Kun ga da taɓo mutum da taɓo wannan ‘ya'yan kaɗanya ɗin, sannan kuma ga taɓo. Da haka a nan sai suka haɗa suka zama ƙarangiya. In tun da taɓo take ba ta taɓa taɓa taɓo ba, sai ranar da taɓo ya faɗo cikin taɓo ta taɓa taɓa taɓo. Wato da taɓon na bishiya ya faɗo cikin taɓo, ƙila ta je ta ɗauko taɓo ɗin ne, sannan sai a ranar ta fara taɓa taɓo. Da haka sai aka ce tun da taɓo take ba ta taɓa taɓa taɓo ba, sai ranar da taɓo ya faɗo cikin taɓo ta taɓa taɓa taɓo. Tun da taɓo take ba ta taɓa taɓa taɓo ba, sai ranar da taɓo ya faɗo cikin taɓo ta taɓa taɓa taɓo. Wannan ƙarangiya kenan. Sannan a misali na uku kuma shi ne, akwai nau'i daban-daban da ake yi na wannan wanda zan gabatar a matsayin misali na uku. Wato shi ne kamar haka: garin kallon kisar kasa na kasa kwashe kashin gwazana. Garin kallon kisar kasa na kasa kwashe kashin gwazana. Wato akwai kasa macijiya ce, mutum ya tsaya kallon yadda ake kashe kasar har sai da ya kasa kwashe kashin gwazarsa. Akwai ƙwai a ƙwai, amma ƙwai a ƙwai akwai tsada. Akwai wani gari a nan jihar Kaduna, a cikin jihar Kaduna da ke kudancin jihar Kaduna da ake kira Ƙwai. Sannan akwai ƙwai kuma ya Allah ƙwan kaza ko na zabi ko kuma waɗansu abubuwa dai kamar haka waɗanda ‘ya'ya ne na ƙwai ko kuma ƙyanƙyasansu ake yi. To akwai wannan ƙwai ɗin a can garin Ƙwai, sai dai wannan ƙwai ɗin a garin Ƙwai ɗin akwai tsada. Da haka sai aka samu, da shike an samu wannan zubin sautuka nau'i guda, sai aka iya samar da ƙarangiya daga gare shi.
Wato akwai ƙwai a ƙwai, amma ƙwai a ƙwai akwai tsada. Akwai ƙwai a ƙwai, amma ƙwai a ƙwai akwai tsada. Akwai ƙwai a ƙwai, amma ƙwai a ƙwai akwai tsada. Akwai ƙwai a ƙwai, amma ƙwai a ƙwai akwai tsada. Wannan shi ne ƙarangiya. Sannan garin akwai wani misali kuma na gaba shi ne kamar haka. Misali na gaba shi ne turmi ture kura, kura ture turmi, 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 turmi. Wani misalin kuma shi ne kamar haka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar uwar ƙawata a ɗaka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar ƙawar uwata a ɗaka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar ƙawar uwata a ɗaka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar ƙawar uwata a ɗaka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar ƙawar uwata a ɗaka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar uwar ƙawata a ɗaka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar ƙawar uwata a ɗaka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar ƙawar uwata a ɗaka. Af na sha'afa na ɗafe ƙafar uwar ƙawata a ɗaka. Wannan ma wani nau'i ne na ƙarangiya. Wannan idan kuka lura za ku ga cewa wata ce take da ƙawa, sai sha'afa ta kama ta, wato ta shafa'a, sai ta zo ta ɗafe ƙafar uwar ƙawar tata a ɗaka, wato a cikin ɗaki. Kenan a mantuwa ko makuwa ko wani abu kamar haka, ƙila ta saba ɗafe ƙafar ƙawar tata, sai tana shigowa ɗakin sai ta ga uwar ƙawar tata, sai ba ta fahimci cewa uwar ƙawar ce ba, ta zaci ƙawar ce, sai ta ɗafe mata ƙafa. A nan sai aka samu ƙarangiya da ya samar da wannan zubi na af na sha'afa na ɗafe ƙafar uwar ƙawata